Kula da lafiyar yara tun ga lokacin haihuwa har zuwa lokacin yaye. Domin kula da lafiyar yaranmu, Waraka Media Concept Development Hub ta yi wani nazari, ta zaƙulo mana wata hanya da za mu bi domin kula da lafiyar yaranmu tun daga lokacin haihuwa har zuwa lokacin yaye. Abu na farko shine shayar da yara nonon uwa zalla har na tsawon watanni 6. Binciken ƙwararru masana kiwon lafiya sun bayyana cewa jariri na buƙatar shayar da nonon uwa zalla ne har tsawon watanni 6. Wannan na taimakawa wajen kare jariri daga kamuwa daga cututtuka, haɗi da ƙara masa kuzari har ma da ƙara masa saurin girma. Abin lura a nan shine lokacin shayar da jariri nono ya zamana bakin nonon ya shiga cikin bakin yaron yadda zai dinga zuƙar nonon yadda ya kamata. Idan bai shiga bakinsa ba, zai dinga shaƙar iska ne a maimakon shan ruwan nonon. Abu na biyu shine yin rigakafi. Rigakafi wata hanya ce ta bawa yara ƙanana kariya daga kamuwa daga cututtuka, wanda zai maida yaro baya wajen girmansa ko ƙiba. Ana ba da rigakafi domin neman kariya daga cututtuka irin su tarin fuka, ciwon hanta, shan inna, sarƙe haƙora, tarin pneumonia, ƙyanda, shawara da dai sauransu. Na uku shine abincin da ya kamata a dinga bawa yaro idan ya kai lokacin cin abinci. Idan yaro ya cika watanni 6, abincin da za a bashi ya kamata ya zama mai gina jiki ne. Abincin da yake ɗauke da protein, carbohydrate, fat, minerals haɗi da vitamins. Za a iya haɗa waɗannan nau'ikan cimaka a lokaci guda a dinga bawa yaro shi. Kuma yana da kyau a dinga bawa yara kayan itatuwa kamar irin su ayaba, lemo da dai sauransu. A ƙarshe dai yana da kyau a fahimta cewa yaro mai ƙoshin lafiya a ko'ina shine kan gaba wajen gudanar da al'amuransa na yau da kullum irin su hazaƙar karatu da dai sauransu. Sunana Zainab Nuna Abba daga nan Waraka Media Concept Development Hub.